أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له أبدا، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. Amma ba'du, ayyuhal ikhwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan sallama, barkamu da sake saduwa a wannan lokaci mai albarka, inda a wannan majalisi za mu ci gaba da karatun hadisai waɗanda suke ana karanta su a fage. Fagen baje kolin waɗannan hadisai da karanta su da maimaita su shine guraren maulidi, wanda su kuma waɗannan hadisai ana karanta su ne kawai, babu guda a cikinsu da ya inganta. Idan ba a manta ba, a wancan zaman mun tsaya ne a hadisi na 5, inda yanzu za mu tashi a hadisi na 6 a jerin waɗannan hadisai waɗanda aka ƙirƙira ake karanta wa jama'ar annabi da sunan soyayyar annabi ko kuma raya dararen maulidi. Hadisi na 6: an Abi Hurairah ta ƙala sa'alan Nabi sallallahu alaihi wasallam Jibrila. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambayi Jibril. Faƙala ya Jibrila, kam amarta min sinin? Yace ya Jibril, shekaru nawa ka rayu, ma'ana shekarunka nawa? Faƙala ya Rasulallah, sai Jibril ya ce ya ma'aikin Allah, lastu a'lamu, ban san iya shekaruna ba. Gaira anna fil hijabin rabi' najamin yattali'u fi kulli 70,000 sana marra, ra'aituhu 72,000 marra. Yace ban san shekaruna ba, duk da dai cewa a hijabi na 4 akwai wani tauraro wanda yake bullowa a kowace shekara 70,000 sau ɗaya. A kowace shekara 70,000 sau ɗaya wannan tauraron yake bullowa. Amma ni na gan shi sau 72,000. Idan ka ƙirga 70,000 sau 72,000, to iya ganin da mala'ika Jibril ya wa wannan tauraro kenan. Mai ruwayar ya ce faƙalan nabiyu sallallahu alaihi wasallam wa izzata rabbi ana zalikal kawkab. Wai annabi ya ce na rantse da girman Ubangiji na, ni ne wannan tauraron. Malam ya ce wa haza kazibun qabihun qabbaha Allahu man wada'ahu waftarahu. Wannan mummunar ƙarya ce, Allah ka munanta wanda ya ƙirƙire ta, ya ɗora ta ko ya danganta ta zuwa ga ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisi na ɗaya kenan. Wannan hadisi suna nan suna karanta shi a gurin maulidi, kuma mutane suna ji, suna gyaɗa kai, suna kabara a matsayin sun ji wata mu'ujiza ta musamman ko kuma wani abu da ya inganta. Hadisi na 7, mai ruwayar hadisin ya ce anna Jibril alaihi salatu wassalam kana yalqal wahaya min wara'i hijab. Yana karɓar wahayi, manzala yana karɓar wahayi ta bayan hijabi. Ma'ana ana karanta masa abin da ake karanta masa na wahayi ba tare da yana ganin mai saukar masa da wahayin ba. Wa kushifa lahul hijab marra, wata rana sai aka yaye masa hijabi. Fawajadin nabiyu sallallahu alaihi wasallam yuha ilaihi, sai ya samu annabi ne sallallahu alaihi wasallam ashe yake masa wahayi. Faƙala Jibrilu minka wa ilaika. Don haka sai Jibrilu ya ce to wannan wahayi ashe daga gare ka yake kuma yana komawa zuwa gare ka.
Wannan ma hadisin ƙarya ne. Qabbaha Allahu man wada'ahu. Allah ta'ala ya muna na wanda ya kirkire shi. Imam al-Ghumari ya ce la'ana Allahu man iftara hadha al-hira al-mukhalif lil Qur'an. Yace Allah ta'ala ya la'anci wanda ya kirkiri wannan kirkirarriyar magana wacce ta sabawa Qur'ani kai tsaye. Qur'ani abin da yake ce mana wahayi daga Allah yake zuwa ga ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam da wasiɗar Jibrilu. Shi kuma wannan sai ya ce minka wa ilaika. Allah ya kyauta. Hadisi na takwas, marawa annan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam qala kuntu awwalin nabiyina fil khalqi wa akhirahum fil ba'si. Wai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ni ne farkon annabawa a wajen halitta kuma ni ne ƙarshen su a wajen aikowa. Wannan ma hadisin ƙarya ne, la Muhalla lahu min sihha, ba shi da inganci addinin musulunci ko a littattafan sunna. Hadisi na tara, hadisin da yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kuntu nuran bayna yaday Allahi azza wa jalla qabla an yakhluqa Adam bi 14,000 amin. Na kasance haske gaba ga Ubangiji na mai girma da ɗaukaka kafin a halicci Adam ma da shekara 10,000. Falan ma kalaka Adam, yayin da aka halicci Adam, ja'ala zalika nur fi silbihi, sai aka sanya wannan haske a tsatsansa. Walam yazal yanquluhu min sulbin ila sulbin hatta istaqarra fi sulbi Abdul Muttalib. Wai wannan haske din da aka sanya shi a tsatsan Annabi Adam to bai gushe ba, yana ciruwa daga wani tsatsan zuwa wani tsatsan zuwa wani tsatsan har ya tabbata a tsatsan Abdul Muttalib. Wannan ma hadisi ne na ƙarya wanda masu maulidi suka ƙirƙira. Idan ka duba littafin Al-Maulidun Nabawi hal na hatafil, a nan za ka samu jerin waɗannan hadisai wanda wannan ɗin yana ciki. Babu shakka hadisi ne na ƙarya wanda aka ƙirƙira ake dangantawa zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba shi a ɗaya daga cikin littattafan sunnar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisi na gaba wanda shine hadisi na 10 kenan a jerin hadisan, hadisin da ya ce anna Adam alaihi salatu wassalam lamma ramal qurbi min Hawwa. Manzon Allah sallallahu ya ce Adam alaihi salatu wassalam yayin da ya nemi ko ya buƙaci kusanta zuwa ga Hawwa, Hawwa matarsa kenan, ɗalabatul mahramin, sai ta nemi sadaki daga wajensa. Faƙala ya Rab, sai ya ce ya Ubangiji, ma za a tsaituha, me zan bata? Ƙala ya Adam, sai Adam ya ce salli alayya, kai salati gare ni, sannan salli ala Muhammadin 20 marra, kai salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam so 20, shine zai zama sadakinka da wannan mata. Wannan hadisi ko shakka babu yana daga cikin shahararrun hadisan da aka fi ma bayyana shi. Ma'anar magana shine Annabi Adam yayin da ya nufin kusatar wannan mata, kamar yadda suke nunawa din a wata ruwayar, sai aka ce da shi kar ka taɓa ta har sai ka bayar da sadakinta. Sai ya tambaya ce ya Rasul, ya Ubangiji, me zan bayar? Sai aka ce abin da zaka bayar shine kai salati zuwa ga masoyina salati 20, wata ruwaya salati 10. To wannan ne zai zama shine sadakinka na wannan mata. Duka waɗannan rawayoyin tare da inda suka sassaɓa, wani ya ce salati 10, wani ya ce salati 20, babu ɗaya da ta inganta. Hadisi na gaba, Hadisin da suka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa lamma qtarafa Adam alqati'a, yayin da Adam ya aikata kuskure, qala ya rabbi as'aluka bi haqqi Muhammadin illa gafartali. Sai ya ce ya Ubangiji, ma'ana yayin da ya aikata wancan kuskure na cin itaciyar da Allah ta'ala ya hana shi kamar yadda Qur'ani ya ba da labari, to yayin da ya aikata wannan kuskure wai sai ya ce ya Allah ina roƙonka da alfarma annabi Muhammad ka gafarta min. Faƙala Allah ta'ala, sai Ubangiji ta'ala ya ce ya Adam wa kaifa arabta Muhammadan wa lam akhliqhu. Ya Adam, ya kasan annabi Muhammad alhali ban ma halicce shi ba? Qala ya rabbi li'annaka lamma khalaqtani biyadaka ko biyadika wa nafakta fiyya min ruhika. Sai ya ce ya Ubangiji, yayin da ka halicce ni da hannunka ka busa mini rai daga gare ka, rafa'atu ra'asi, sai na daga kaina, fara'aitu ala qawa'imul arshi, sai na gani a bisa madaukan al'arshi an rubuta la ilaha illallahu Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fa'alimtu annaka lam tadhif ila ismika illa ahabbal kalqi ilaika. Don haka da na ɗaga kaina na ga la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, sai na san cewa kai kan ba za ka raba sunan wani zuwa sunanka ba, sai dai wanda yake mafi soyuwar halittar ka a wajenka. Faƙala Allah ta'ala, sai Allah ta'ala ya ce sadaqata ya Adam, ya Adam ka faɗi gaskiya, li'annahu ahabbul khalqi li, domin shine ilayya, domin shine mafi soyuwar mutane zuwa gare ni. Wa idh sa'altani bi haqqihi, tunda ka roƙe ni da alfarmarsa, faqad gafartu laka, haƙiƙa na gafarta maka, walaula Muhammadan, da ba dan annan Muhammadu ba, ma kalaktuka, da ban halicce ka ba. Babu shakka wannan hadisi hadisi ne shi ma kirkirarre wanda bai inganta ba a wani hadisi, a wani littafi daga cikin littattafan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ma yana daga cikin mashahurin hadisin da ake bayyanawa a guraren maulidi da waɗansu munasabobi ma daban-daban. Hadisi na gaba wanda shine hadisi na 13 kenan a jerin hadisan, maruwa an ibn Abbasin, abin da aka rawaito daga Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhuma, Allah ya kara musu yadda, annahu qala, haqiqa Abdullahi dan Abbas ya ce auhallahu ila Isa alaihi salam, Allah ya yi wahayi zuwa Isa dan Maryamu alaihi salam, ya ce ya Isa, amin bi Muhammadin, kai imani da annabi Muhammad, wa amur man adrakahu min ummatika, ka umarci duk wanda ka riske shi daga cikin al'ummarka an yi uminu bihi, su ma su yi imani da shi. Alaula Muhammadan, da ba dan annabi Muhammadu ba, ma kalaktu Adam, da ban halicci annabi Adam ba. Walaula Muhammad, da ba dan annabi Muhammadu ba, ma kalaqatul jannata wan nar, da ban halicci aljanna da wuta ba. Walaqad khalaqatul arsha alal ma'i, haƙiƙa na halicci al'arshi akan ruwa, fattaraba, sai ya motsi ko ya girgiza. Fakatabtu alaihi, sai na rubuta a kansa la ilaha illallahu Muhammadu rasulullah. Ma'ana da na rubuta la ilaha illallahu Muhammadu rasulullah, fasakana, sai ya daina wannan motsi, ya daina girgiza. Wannan ma hadisi babu shakka hadisi ne daga cikin hadisai mashahurai da ake bayyanawa a waɗannan gurare, wanda kuma la Muhalla lahu min as-siha, ba shi da inganci. Hadisi na gaba, hadisin da suke cewa ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ana ibnu zabihain, ni ɗan ababen yankawa ne guda biyu, ya'ani jadduhu Isma'il Wa abahu Abdullahi, ana nufin kakansa Ismail da kuma babansa Abdullahi. Wannan ma hadisi ne da bai inganta ba. Wada'ahul wadda'un, masu ƙirƙirar hadisi suka ƙirƙire shi. Hadisi na gaba, hadisin da suke cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa wada'atul hawamilu الذكور في السنة التي ولد فيها النبي صلى الله عليه وسلم كرامة له. Wai masu ciki a shekarar da aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun haifi 'ya'ya maza ba don kun bi domin karamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ma hadisi ne da yake kai tsaye hadisin ƙarya. Idan ma ka gaskata wannan hadisin, kana so ka nuna cewa su 'ya'ya mata ba baiwa ba ne ga wanda Allah ya bai su, 'ya'ya maza ne ababen so da ƙauna da alfahari, kuma an same su domin a nuna karamar manzon Allah. Kenan da mata aka haifa shi kenan karama bata tabbata ba kenan. Babu shakka wannan ya ci karo da asalin addini. Hadisi na gaba, hadisin da suke cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce anna kullu dabbatin liquraish nataqat lailatul hamli bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, cewa manzala ya ce anna kulla dabbatin, hakika dukkan wata dabba ta Qurayshawa, nataqat lailatul hamli bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ta yi magana a daren da aka samu cikin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa qalat, ta ce humila bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, an samu cikin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa tabasharat wuhushil mashariqi wal magarib, dabbobin daji ma na yamma da na gabar sun yi bishara da cewa an samu cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa dawabu hal bahariya, da kuma dabbobin ruwa waɗanda suke a gabas da yamma ɗin. Wa fi ba'd alfazihi, a waɗansu lafazan hadisan, ma yunasu ala anna Asiyatu wa Maryam, a wasu lafazin hadisan ma sun rawaito cewa Asiya imra'atu Fir'auna kenan, wa Maryam da kuma Maryam, wa nisa'un min huril ain, da kuma waɗansu mataye na huril ain, hadarna wiladatun nabi sallallahu alaihi wasallam, wai sun halarci haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayin da za a haife shi, sun zo sun taya Amina mahaifiyar manzon Allah kenan, ko Amina, sun zo sun taya ta abubuwan da suka jibinci al'amarin haihuwa, ma'ana sun halarci wajen haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ma hadisi ne na ƙarya, ba shi da asali ko kaɗan a cikin littattafan sunna. Haka na hadisi na gaba wanda ina tsammanin a kansa za mu tsaya saboda lokaci, hadisin da suke cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa min karamati ala rabbi anni wulidtu maktunan. Wai manzon Allah ya ce yana daga cikin karamata a wajen Ubangiji na an haife ni da kaciya, walam yara ahadan ko walam yara ahadun sau'ati, babu wani mutum ɗaya da ya taɓa ganin tsiraici na. Haka suke ta yaɗa wannan hadisi, wanda hadisi ne wanda yake ba ingantacce ba, ba shi da muhalli a cikin littattafan sunna. Ina ganin za mu tsaya daga nan, a lokaci na gaba kaɗan za mu ci gaba insha Allahu. Allah ta'ala ya ba mu ikon tsayawa akan hadisai ingantattu da suka tabbata daga ma'aikin Allah, ya ba mu ikon gujewa kowace irin bid'a, ya ba mu ikon tsayawa akan sunnar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ta'ala ya shiryar da waɗanda ma ba su gane ba, Ubangiji ta'ala ya ganar da su, waɗanda suke ɓata dukiyoyinsu da lokacinsu domin raya waɗannan darare, Allah ta'ala ya ganar da su cewa ba fa ibada suke yi ba kai tsaye.
Kaɗai dai suna wahalar da kansu ne a cikin abin da sai sun je neman sakamako a gurin Ubangiji. Ubangiji ta'ala ya ce ban sa ku aikin ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.